Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafinmu mai suna Uwar Mijina, kashi na 26. Game da Ummi kuwa, duk shige da fitan da sukari nake ɓangaren Zaira ba ta taɓa lura ba, saboda komai su ma da taku suke yi, kafin ma su sauko daga sama sun gama mata komai. Lokacin kuma da za ta koma sama sai su ƙara shiga, kuma Allah bai taɓa nuna mata ɗaya daga cikinsu ba. Shi kuma an Zaira ta yi ta ya fito ya faɗa ma Ummi gaskiya, saboda gujewa faruwar wani mummuna abu a gaba. Amma ya ya ce ta bari zai faɗa mata, amma ba yanzu ba, sai lokaci ya yi. Ba haka Zaira ta so ba, ta so ya sanar mata da bakin shi, kila abin zai zo da sauƙi akan ta gani da idanta. Tunda ciki fa duma ne, duk ɓoyensa dole wata rana ya bayyana har ta gani. Dan dai ma cikin ya bi jikinta ne, amma inda za ta tsaya ta mata kallon ƙwarai, tsab yadda Ummi take da saurin gane abu sai ta gano su. To inda Allah ya tarfa magarin su nono, Ummi ba ta ko ƙaunar ganin fuskar Zaira, saboda yadda ta tsani uwarta faɗi, kuma ita Zaira tana kama da uwarta. Shi yasa Ummi ko da wasa ba ta ma ƙaunar ganin fuskarta. Ranar da ta kwana 5 a gida, ranar sai ga Asma'u da yamma ita da mamanta, direba ya kasu. Lokacin da suka shigo falon, Ummi suka tarar, ta amke su hannu biyu don ba ta san su ba. Sai da suka gama gaisa sannan Asma'u ke tambayar Zahira. A wani shekeke Ummi ke kallon su ita da mami. A raina dai ba za ta taɓa raina su ba, domin da ganin su naira tuni ta zauna a fatar su da jikinsu. Cikin dakewa Ummi ta ce, "Kewa ce ko kuma na ce ku suwaye, kuma daga ina kuke?" Mami ce ta kalla Asma wacce idanuwan Ummi suka bata tsoro, amma ta dake ta ce, "Suna na Asma, ni classmate ɗin Zahira ce. Wannan kuma mahaifiyata ce, mun zo duba ta ne. Tun ranar da ta bar school ba ta da lafiya, ba ta dawo ba." Ta faɗa ita ma cike da ƙwarin gwiwarta. Baki Ummi ta zakanta ce, "Kuma sai ta ce muku nan ne gidansu?" Asma'u ce ta gyaɗa kai tana faɗin, "Ƙwarai, har ma mun taɓa zuwa da ita." Kallon su Ummi ce kanta ce, "To ni ban san wata mai irin sunan da kika ambata ba. Nan gidan daga ni sai ɗana sai ma'aikata na. Kila kun yi ɓatan hanya ne." Tana zuwa faɗa haka ta koma ta zauna kafa ɗaya kan ɗaya ta nemi musu kallon raini. Mami jikinta ne san yaranta tana faɗin, "Wannan mata akwai jaraba." Asma'u ko mamaki ne cika ta, domin in bata manta ba dama Zaira ta faɗa mata hannun gwaggonta take. Kenan wannan ce gwaggonta ta mara mutunci. Lalle Zahira na haƙuri. Suna ƙoƙarin tashi ne sai ga Karima ta fito, ganin Asma'u ya sa ta gane ta. Ta washe mata baki tana faɗin, "A'a, maraban ku da zuwa. Mu je, ai Zahira tana ciki." Miƙewa suka yi kamar akan kaya suke, amma sai da Asma'u ta juya ta yi ma Ummi wani kallo na cikin ido ko tsoro babu a ranta. Wanda abun mamaki har suka shige ɗakin Zahira, Ummi ta kasa tashi balle ta yi magana. Kallon da yarinya ta mata ne ya bata mamaki. Tunda take ba wanda ya taɓe mata wani banzan kallo irin na yarinyar nan. Ta ƙyale ta sai yau. Kamar wata ta ma asiri. Sai da suka wuce ta raka su da tsaki tana wani gyara zama. Sai Zahira ganin sa Asma'u da mami kwatsante, wanda saboda murna sai da ta yi ta rungume ta. Tana gaida mami. Amsa mata sai tana ɗago ta tana tambaye ta ya jikin. Ta amsa mata jiki da sauƙi. Zama suka suna gaisa da Asma wadda ke kallon ta yayin da ta ciko ga wani fari da ta fata ta yi fresh. Mami ma kallon ta take, zuciyarta na saka mata wani abu, amma ta saurin kauda tunanin haka a ranta. Ganin Zahira ai budurwa ce, sai ta danganta haka da ciwo ne da kuma zaman wuri ɗaya. Asma'u ko sai da ta buga ma Zahira zancen Ummi da cewa, "Ke gasti, wai waccan matar da muka gani a falo ita ce gwaggon taki?" Gyaɗa mata kai Zahira ta, gabanta na faɗuwa. Kada su ce Ummi ce musu wulakanci. Tare baki Asma'u ce tana faɗin, "Tab, amma matar nan ba ta da mutunci. Kin san me ta ce mana ni da mami?" Zaro ido Zahira ta kanta girgiza kai. Asma'u ta ci gaba da cewa fa ta yi wai mun yi batan kai ne, bata ma san wata mai irin sunan ki ba. Ki ji fa. Da yake Zahira dan yake Zahira ta yi kanta ce, "Mu ai Ummi haka take, ni ma haƙuri nake da ita." Daga haka ta tsuke bakinta.
Lura da hakan da Asma'u ta sai ta ƙyale ta. Wasu wani jima ba suka yi mata sallama bayan Asma'u ta bata school bag ɗinta. Mami kuma ta bata leda cike da kayan itatuwa har da kuɗi 5,000. Amsa ta ne musu godiya har bakin ɓangaren ta ta rako su kafin ta koma abinta. Dan Ma'azzam ya gargaɗe ta kar ta sake ta fita. Ko fitar ta kama ta, to ta sanya dogon hijabinta. Sa Asma'u na fitowa suka ga Ummi, ko kallon ta Asma'u ba ta yi ba, saboda matar sam ba ta kwanta mata ba. Ta cika wulakanci. Mami ce ma ta ce mata sai an jima. In bangon wajen ya tanka, to mami ta yi magana. Haka suka fice. Mami na mamakin wasu matan waɗanda suka ɗauki duniya da zafi haka. Ako zuwan su Asma'u ranar, Ma'azzam ya ga tashin hankali. Don Ummi ta yi tsiya kamar ta ari baki kan wallahi kada wata tsagerar yarinya ta dawo mata gida. Ita ba ta son rashin kunya. Haƙuri shi dai ta ba ta da ƙyar ta haƙura. A can ɗaki kuwa da Ma'azzam ya tsare Zahira da ya aka yi Asma'u ƙawarta ta zo ta yi wa mami rashin kunya, alhalin ta fi kowa sanin halin Ummi. Abin da Asma'u ta faɗa mata shi ta faɗa mata, ta ƙara da cewa kuma na san har ga Allah ba za ta yi ma Ummi rashin kunya ba. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Rungume ta kawai yana jin takaicin halin Ummi na yadda take ƙoƙarin tona abin da suke rufewa. Sati 2 tun Zahira ta kwashe, sannan ta koma makaranta, sai da ta warke sosai, sai abin da ba a rasa ba. Yanzu ko a gida duk inda za ta da katin hijabi take yawo a cikin gidan, dokar Ma'azzam kenan, saboda kau da idon Ummi. Yadda ba wani fitowa take ba, amma duk sanda hakan ta kama za ta ganta, saboda cikin nata ya fara turowa. Ita ko Ummi ko aranta bata kawo yin ta ga yarinyar da hijabi ta zargi wani abun ba, illa da sun haɗu ta yi tsaki ta ce munafuka irin uwarta. In ba a yi sa'a ba ta sharan kushi, amma bata lura da yadda Zahirar ta dawo ba. Hidimar gabanta kawai take yi. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, gashi har cikin Zahira ya shiga wata na 7 a jikinta, babu wanda ya san da shi sai waɗanda suka san da shi. A makaranta kuwa ta dinga muku-muku da shi kenan, ko Asma'u bata taɓa lura ba, saboda bata ma kawo tunanin hakan ba. Ranar Friday suna cikin kilas, bayan an tashi break Asma'u ce riƙe da wani littafi da ta gani a jakar Zahira tana dubawa. Zahira na gefe tana roƙonta ta ba ta abinta. Rugawa Asma'u ce tana faɗin, "Rifar zan kai ki, kina yarinyar ki da ke kin san siyan littafin test ɗin soyayya ko?" Ta faɗa tana mata dariya. Ganin da gaske take zuwan zaci, sai Zahira ta miƙe ta biyo ta da ɗan gudunta. Asma'u ce ta fara zagaya ajin tana dariya. Ɗan gudun da Zahira ta yi sai ta ji ta gaji, sai ta duka tana numfashi. Ɗagowar da za ta sai hijabin ta ya ɗaga, cikin ta ya bayyana a waje, wanda har ya girma. Asma'u da ke tsaye gabanta ta zaro ido lokaci da ta dafe ƙirji tana nuna cikin Zahira tana faɗin, "Me wannan bestie?" Ta faɗa tana matsowa. Ganin haka yasa Zahira ta bi inda Asma'u ke nuna, ta ga cikin ta a waje, sai ta saurin jan hijabin. Jikinta har da ɗan rawa. Asma'u za ta sake magana, Zahira ta rufe mata baki saboda an dawo break. Ajin nasu mutane sun soma dawowa. Hannunta kawai ta kama suka fice daga ajin ba tare da ta yi magana ba. Tafiya suka yi zuwa bayan wasu ajujuwan da ba kuwa, waɗanda sababbi ne ba a fara karatu a ciki ba. Wani ɗan dutse da ke kafe ta bayan wajen Zahira ta zauna kafin ta ga hannun Asma'u ta zauna kusa da ita, wacce ta zama mutum mutumi. Kallon ta sai kafin ta sanya hannu ta rage hijabin ta, cikin ta ya bayyana, ta saka hannu tana shafa kafin ta ɗauko tana kallon Asma'u wacce ta sandare tana bin katon cikin Zahira da kallo na mamaki. "Wannan kike tambaya bestie?" Zahira ta faɗa tana kallon ta kai tsaye. Kera kai Asma'u ta yi don bakinta babu alamar zai buɗe balle ta yi magana. Murmushi Zahira ta mata kafin ta ɗauki hannunta da ɗora bisa cikin nata. "Ciki ne bestie, ciki na haihuwa," ta faɗa tana saka idonta a nata. Zabura Asma'u ta hannunta dafa da ƙirji. Ta ce, "Ciki Zahira, wannan wani irin bala'i ne bestie? Waye miki bestie?" Ta faɗa ranta na kuna, lokaci da hawaye yana wanke mata ido. Dariya Zahira ta yi kan ta ce, "Mijina mana, ya Ma'azzam."
Gaske ciki na fa ba na wani abun ba ne, dan sunna ne wanda shaidu suka taru suka ɗaura shi. Zuruwa su ma wuce mata da ido kafin ta ce, ban gane me kike nufi ba, wani ya mu'azzan ɗin? Ta faɗa cikin mamaki da al'ajabi. Ruko hannunta Zahira ta yi ta sake zaune da ita kafin ta shiga bata labarin tarihin rayuwarta daga farko har ƙarshe, hatta gabar da ke tsakaninsu da Ummi da iyayenta duk ta faɗa mata. Kafin ta gangaro zuwa rayuwarta da Ummi da yadda yanzu take ɓoyon wannan cikin, ta ƙara shaida cewa na damu Besti, wallahi ina jin tsoron ranar da Ummi za ta gani da cikin nan, kila sai ta kusa kashe ni. Ta faɗa hawaye na zubo mata. Asma'u da ke kallon Zahira tana kuka ta sanya hannu ta share mata hawaye. Ita ma Zahira ta sa hannu ta share mata. A tare suka sakar ma juna murmushi kafin Asma'u ta ce, lalle gaske rayuwarku tana cikin haɗari. A labarin nan na lura kaf Ummi ba ta da imani a ranta. Ina matuƙar tausaya miki, kin taso cikin maraici. Gashi kin yi dacen miji, amma uwar miji ita za ta dakushe kwanciyar hankalin. Ta faɗa cikin damuwa. Za su yadda kai Zahira ta kafin ta ce, ni ma fargaba ta kenan Besti. Wallahi da shi nake kwana, da shi nake tashi. In ba ta gani yanzu ba za ta gani gaba, don zan hayu kuma dole ta ji. Tagumi Asma'u ta zuba tana faɗin, wannan matar an yi katuwar banza. Yo ba a yafiya? Take ma Allah laifi yana yafe mata, sai ta ɗauki wani mummunan aƙidar riko. Kai wallahi Allah wajen halinta. Ta faɗa kafin ta ci gaba da cewa, ke karki wanda ga hankalinki. Mijinki na son ki. Duk rana da ta gani sai ki mata bayanin ɗanta ne yayi. Sai ta yi abin da za ta yi. Shegiyar tsohuwa mara imani. Rage baki Zaira ta tana faɗin, ki rufa min asiri, ba da kowa a garin nan. In Ummi ta kama ni da duka sai na daina numfashi, za ta rabu da ni. Tamke fuska Asma'u ta tana faɗin, kina da ni Besti. Ko duk duniya za su juya miki ba, ni ina tare da ke. So ki cire duk wani tsoro a ranki, abin da take gudun ya riga. Abin da take gudun ya riga ya faru. Kuma hakan ya yi min daidai. Hakan ne kaɗai zai sa ta gane ba a yi ma Allah dabara. Jinjina kai kawai Zahira ke yi, Asma'u na ba ta shawarar cire tsoron Ummi a ranta. Ita kuma yadda ta gamsu, ita kuma ta gamsu, ta kuma ji daɗi. Sun dare a wajen kafin sai su koma kilasa, an fita period ɗaya wasa nan. Kowannen su wajen zama yake zauna, suka mai da hankali wajen chemistry teacher ɗinsu domin shi suka tara a ajin. Da Zahira ta koma gida ta faɗa ma Azan yadda suka yi da Asma'u, amma bata gaya mai shawarar da ita Asma'u ta bata ba. Shiru kawai yayi. Shi kanshi kansa ya kulle, ya ma rasa mafita. Har ga Allah bai da kuzari da ƙarfin gwiwar tarar Ummi da wannan zancen. Gwara ya bari in ta haihu sai ta ga mai gabaki ɗaya, lokacin ba ta da yadda za ta yi, dole ta rungumi ƙaddara. Asma'u ma tana komawa gida ta labarta ma Mami abin da ke faruwa. Mami ce ta riƙe baki cike da mamaki tana faɗin, ba shakka sanda muka je gaishe ta na kamar alamar mai ciki. To ganin ba aure ce ba shi yasa na kawo da wannan tunanin a raina. Ikon Allah, dama har yanzu akwai masu mugun riko kamar na kafuran farko. Mami ta faɗa tana mamakin halayyar Ummi kamar wacce baya ta da sani akan addini. Zahira ta fi shawara Asma'u ta ɗan rage tsoro a ranta, amma duk da haka tana taka tsantsan da rayuwarta gudun faruwar komai. Ummi kuwa ita ko a ranta bata ka hakan zai iya faruwa ba, shi yasa ba ta sanya ido akan Zahira balle ta gano wani abu. Hankalinta kwance, jira kawai take lokaci yayi ya sake ta ta kama gabanta, dan har abada ba ta jin za ta iya haɗa zuri'a da ɗiyar Fadi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.